Akwai wani mutum ya tambaye ni da karya tambaya, abun karya sihiri ko kuma iska yana jikinka ko kuma a ce an jefe ka da sihiri ko kuma kana ji ƙadangare yana motsi a jikinka ko kana jin wani abu da yana motsi a jikinka, jikinka yana ɗaukan zafi. Duk inda ka je ka yi magani baya yiwuwa. Duk malamai sun ci kuɗinka, abu bai yiwu ba. Wanda yake da wannan matsalan, kaga akwai wannan yana amfani da maganin mayu. Yana yin magani akan mugun iskokai, yana yin magani akan mugun matsafa, yana yin magani akan mugun ido, yana magani akan mugun mutum. Wannan idan ka yi amfani da shi mai gida, in Allah ya so ya yarda ko cinnaka da ƙyar in zai iya cizon ka da yardan Allah. Wallahu ghalibu ala amrihi za a rubuta maka 11,000. Ka wanke ruwan rubutun wannan kai dai ka gani za ka gane 'ya'yan kabewa ne da igiyan da yake cikin kabewa. To ruwan rubutun ne wannan. Za ka haɗa da wannan, ba ka haɗa da wannan ba sai ka dama kamar yadda ake dama fura. Ka dama kamar yadda ake dama fura. Ba ka dama shi kamar yadda ake dama fura ba, sai ka cire kayanka a jikinka gaba ɗaya. Ana buƙatar wannan ka yi shi a secret da daddare. Sai ka shafa yadda ake shafa mai a jikin mutum. Ka shafa duka a jikinka, ka zauna ka bari ya bushe a jikinka. Idan ya bushe ƙararau, za ka nemi wani kujera ne mai tsayi, amma ba a bayan gida ba. Sai ka zauna ka wanke jikinka. Idan ka zauna ka wanke jikinka, za ka zauna wurin har jikinka ya bushe ka sa kaya. Mai gida daga mafarkinka a wannan daren ma za ka san Allah mai iko ne. Billahi lazi mutum bai taɓa ɗaukan wannan yayi ya ce ma bai yi ba. Kar ka ce na yi maka, kar ka kira ni waya akan wannan. Saboda yanzu wannan idan ka ce na haɗa ma, zan karɓi kuɗi da yawa wurinka. To ka bar kuɗinka a wurinka, ka ɗauki sirri kyauta ka yi wa kanka. Inda hannuna ne akwai tsada. Mai gida don Allah idan mutum bai shirya ba kar ya kira ni a waya. Ba na so saboda ɓata time ne. Akwai wanda sun yi wata 6 suna jiran aikinsu. Akwai wanda sun yi kwana nawa suna jira aikinsu. Kana ta kira na a waya kuma ba akan abu mai muhimmanci ba. Kaga wannan ma shiga hakki ne. Shi yasa nake cewa mutum za ka kira ni, ka kira ni akan abun da ya kamata. Abun da bai kamata ba gaisuwa haka kawai ina yin ka haka kawai wannan ka bari. Ko wane abu da lokacinsa. Eh, ko kuma na kira ka kawai don in ma godiya wannan duk ka bari da lokacinsa. Yanzu muna kan aiki ne, aiki da wasa baya tafiya. Allah ya sa mu dace. Ga sirrin wannan yanzu, yanzu, yanzu wanda yake da kumburin ciki ka ɓalla kaɗan kawai ka ci, ka haɗa da ruwa ka sha ka gani. A take zai saukar. Mai mugun basir idan ka je ni don Allah ka gwada mai basir, mugun basir, basir da yake fitowa har yana yin tsiro. Ka ɗauki wannan ka kwaɓa da zuma kawai ka saka a auduga sai ka saka a bayanka. Minti 40 sai ka cire. Idan ya koma har abada ba zai sake fitowa ba. Ni ne na gaya, na yi ne, na sani. Duk da ana cewa basir baya warkewa. Wannan tsiron kan in Allah da ya tafi, ya tafi kenan. 'Ya'yan wannan mallaka ne. Yana iya kama mutum gam. Ka gani? Shi yana son ka samu busasshen shi da yawa ne ko cikin hannu ɗaya ka daka. In ka daka, ka daka, ka daka yayi laushi. Shi mahaɗin shi kawai man shanu ne ɗanye wanda ba a narkar ba. To da shi ne za ka kwaɓa 'ya'yan wannan ɗin. Ba ka kwaɓa da shi kana so ka kama wani sai ka zuba a man shafa ko turare. Idan za ku haɗu ko kuma kana so mai shi ya neme ka sai ka ɗan kira sunan ka faɗi uzurinka ka tofa sai ka shafa a fuska. A fuska kawai ake shafa. Na mallaka ne. Na mallaka ne mai ƙarfi. Mai gida irin sirrikan nan sai dai ka ji a bakin. Ba za ka ji a bakin wani ba saboda me yasa hassada ne ya lulluɓe mutane da yawa, ya lulluɓe zuciyarsu. Ba su iya ba wa 'yan uwansu. Ba ku gansu a matsala ba. Allah ya ce wallahi in ka taimako in har kana jin tausayin mutane wanda ba su da ƙarfi, shi Allah shi ma zai ji tausayin ka saboda shi ya fi ka, ya fi talaka. Ka amince da wannan kana yi wa talakoki suna ma addu'a. Addu'an ba zai taɓa faɗi ba. Billahi allazi illa huwa addu'an talaka. Talaka fa, talaka fa kala biyu ne har uku ma. Akwai talaka wanda shi talaka ne kuma in yayi ba zai yi ba saboda me yasa shi mahassadi ne. Kaga in ya ma addu'a ma ba zai yi ba ko? Na biyu akwai talaka wanda Me yasa shi talaka cin amana? Ka yarda da wannan ka ci amanan shi, ka yarda da wancan ka ci amanan shi. Ba wanda zai ƙara yarda da kai. Kuɗaɗen da suke baka ko kayan da suke baka za su dakatar. Kaga ka zamo talaka kenan ko? Saboda baka yi adalci ba. To wannan ma in ya zo na yawan mutum addu'a, ta yaya addu'an zai yi? Ka ci hakkin mutane, ka ci guminsu. Talaka na gaske shine ƙwaya ɗaya wanda ka san Allah shi ya ɗora ma talauci, shi ne kuma in ya ga dama zai cire a jikinka. Ka dangana ka haƙura, idan ka samu abinci za ka ci, in ba ka samu ba, bare hana ka ibadanka ba, bare kautar da kai ba, ka ce wane ne ya je mun sihiri, wane ne ya binne taurari na, an saka a makabarta, an kawo ƙasan makabarta. Ka share wannan duka, ka san Allah ne yake bayarwa, shi yake hanawa. Shi ne talakan da idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, mai gida, a time ɗin ma Allah zai amsa. Kaga kukan talaka, hawayen talaka da salatin Nabi, yanzu idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, a take zai je sama na bakwai, mala'iku ma ba za su sani. To hawayen talaka shi ma haka ne. Idan hawayen talaka ya zuba a kan hakkinsa, Allah ba zai taɓa bari ba, da gaggawa yake ɗaukan mai ɗauki. Saboda me yasa? Ka ci amana. Kai yanzu an baka, kai ne jagora ko kuma a ce kai ne shugaban ƙasa, kai rantsuwa za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka zo ka hau kan mulki ba ka yi ba. Talakoki suna zaune, sai dai ka ƙara musu haraji ko ka ƙara kuɗin fetur ko ka ƙara kuɗin abinci a ƙasanka. Suna kuka, waɗansu suna rataye kansu a gonakinsu, waɗansu suna kwana da yunwa. Billahi lazi, shekaran jiya nan an kira ni a waya an gaya mu a Bulunkutu nan nan. Waɗansu yara tsaban yunwa da su da mamansu. Ruwan ɗumi fa, maman ne take ɗaukan ruwa ta ɗaura a kan gawayi, gawayi ma sai yara sun tsina ga hayaƙin. Ruwan ɗumin ne da daddare fa za su ringa cika kofi suna shan da zafi zafi su samu su yi bacci. Tsaban yunwa da tsadan kayan abinci. To, maman tana musu lokacin ba maman sai suka zuba gishiri a ciki don ya yi manda manda saboda sun daɗe ruwa empty suke sha. To, ashe gishirin da suka zuba ya yi yawa. Su uku yara ƙanana. Billahi lazi duka gishirin ya kama musu zuciya yana kashewa kafin uwar ta zo ba dama ba hali. Haka suka mutu tsaban yunwa. Wannan Allah zai tambaye ka da shi, ba za ka taɓa tsallake siraɗi ba, Tinubu, sai Allah ya tambaye ka da shi. Idan an baka mulki, babban abu aka baka. In ka so ka yi shi ta hanyar da ya dace, in ka so kuma ka yi shi ta hanyar da ka ga dama. Allah ɗaya ne. Mulkin Fir'auna ma ya wuce, mai gida, balle naka. Mulkin Namurusa ya wuce balle naka, mai gida. Lokaci ne fa. Wallahi lokaci. Duk matsayinka, duk mulkinka, lokaci. Ka duba Buhari yanzu ya sauka kamar bai taɓa yin mulki ba, kowa ya manta da shi. Da ana zagin shi. Yanzu ai an ga mai kishin ƙasan. Kai daga hawa fa kwaɗayi, sauke tallafin mai. Fes ka ƙara kai. La ilaha illallah. Wai Najeriya yana karɓan bashi gun Turawa ya yi yawa. Kai za ka kuma ka ba kowa 8,000 8,000. Da ka bar abun yanda ka same shi, ka bar shi a kan hakan ma ya fi mana. Saboda kafin ka zo muna siyan fetur lita naira 240, 250, ka zo ka maida shi 600 a nan Maiduguri da naira 40. Mai gida, ka duba fa. Haka ne, dama mutane sun faɗa. Milki ba na ɗan kasuwa ba ne. Ɗan kasuwa har ka ba shi milki zai karya gari, yunwa zai kashe kowa. Saboda ɗan kasuwa yana da matuƙar naci. Shi fitansa riban da zai samu kawai yake dubawa, babu ruwan shi da talaka ya rayu ko talaka ya mutu. No, babu ruwan shi. Shi yasa yawanci ɗan kasuwa haka yayi kasuwancinsa bari. Wayannan yawancinsu su ne suke matsa ƙasa. Sai su duba ƙasa kaza, haraji a shekarar nan ya shigar musu da kaza, bari mu ma mu yi. Ai ƙasashen ba iri ɗaya ba ne. Allah ya halicce mu, mu ba iri ɗaya ba. Ai ka duba mana duniyan gaba ɗaya akwai, amma ba inda ya kai Saudiya. Yin Ubangiji ne. Kar ka ce za ka ja da Ubangiji. To, Saudiya suna yin kaza, ni ma zan yi kaza. Kai ka san albarkan da Allah ya ɗaura a Saudiya? Ta yaya kai kuma ka ce za ka kwaikwayon wannan mutanen ka su? Mai gida, a ringa yin adalci, Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu dace, na gode.